Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, welcome to Kibla FM. Kuna sauraron mu live. Za mu have a discussion daga Kumashi, Ghana. Wato manyan-manyan sarakai suka fito suna ta jefa ma junansu manyan-manyan zagi da accusations, allegations. Sarkin Wangarawa yana ciki, akwai kuma Sarki Audu Mai Doki, yana da wani farin doki. Sarki Wangarawa ya ce wai wannan Sarkin Audu na cikin gidan shi akwai wani daki ta agu, in ka shiga cikin wannan ɗakin nan turu ke cikin, amma in ya isa ya buɗe wannan ɗakin nan ya bar al'umman manzo Allah su zo su yi kallo me ke cikin ɗakin nan. In ji Sarkin Wangarawa na kuma ce faɗi wannan magana. Sarki Audu Mai Doki yana saye kan bakan shi ya ce ba haka nan ba ne, amma wanga ya ce wa buɗe ɗakin nan. Banda wannan kuma jama'a, Sarkin Wangarawa ya ce wai shi Sarkin Audu Mai Doki ya sani fawo, Sarkin Wangarawa ya sani shi Audu Mai Doki yana aika mutane su je suna kashe-kashe mutane cikin Kumashin nan. Bai specific ko cikin Kumashi da wajen Kumashi ba ne, amma wai kashe-kashen da yake sa mutane su yi na wai ya sani. To za mu ji kaɗan cikin wannan maganan da ya faɗa na allegation na. Mai sauraro, ka ji da kunninka, sannan mu ba da opinion mu, ra'ayin mu, mu faɗa gaskiya a bisa kan wannan maganan ga. Domin duk lokacin da aka ce wai wasu sun labe bayan sarauta suna kashe-kashe, kasan dole ne ya kamata 'yan sandan kasa su shiga cikin maganan nan. Akwai dan mu nan, Brother Ibrahim, mu mishi sallama yanzu nan mu je mu ci gaba. Salamu alaikum, Brother Ibrahim, ya kake, ya kuma family?
Wa alaikum salam, Brother Fuad, alhamdulillah muna nan lafiya. Ya naka family?
Mu kuma muna nan lafiya, Brother Ibrahim. Ka sayar fawo wai farin doki na cikin, ana zuwa da farin doki da wani batun turu da kashe-kashe. Mu dai bari mu ci gaba dai mu yi magana mu ya so mu proceed. Eh, farin doki fawo. Oh my goodness. To Brother Ibrahim, kafin mu ci gaba, ina so da kai da masu sauraro da ni kaina za mu ji da kunnuwanmu wasu magaganu wanda yake a muryan Sarkin Wangarawa na Kumashi. Muryan shi za mu ji da ya level wani allegation a kan danwan shi wani, wato Sarki Audu Mai Doki. Shi kuma wai Sarki Audu wai baban shi na muna ji wani noise, muna apology ta ɓangaren wato Brother Ibrahim ya duba. Wai baban shi da umman shi, baban shi Hausa, umman shi Fulani. To ba mu sani ba wani sarauta shi yake ci, domin cikin magana ma shi Sarki Audu ya tambaye shi, kai sarautan wa kake ci? To wannan ko samu sama shi kuma sarki ne, shi wancan Sarki Audu da shi kuma sarki ne. Shi yasa in ka duba bin nan bin dukansu wai sarakai ne, bin duka su sarakai ne. To an ce maka sarakai kuma za su yi fada, ka san Brother Ibrahim, na'am, Brother Ibrahim, sarakai suna da kishi, suna da very kishin suna da yawa da in za su taba junansu ba su ma juna raguwa fawo, suna taba juna ne sosai da zafi. Ko ba haka magana yake ba?
Gaskiya. A gaskiya sosai ma.
Me yasa suke yin haka nan, Brother Ibrahim, kafin mu zo mu buga wanga? Me yasa suke yi haka nan?
To Brother Fuad, ka san shi wato akwai kishi na sarauta wanda kowa yana ganin na da mutanensa, kowa yana da ƙarfin mulkin shi. To kaga Brother Fuad, in dama akwai dan wani tsama a tsakaninsu, to wani zai iya ganin kamar yana zai karɓe ma wani ɓangaren jama'a, shi kuma sarautar nan dama a ɓangaren jama'a ake yi. To wani in ya ga yafi wani jama'a, shi burinsa dai ya ga wato ya fi wancan ɗan uwansa. To kaga in dama akwai ɗan wannan abun a ƙasa, to duk wani abu da ya taso komi kashinsa, to za a ɗauko wannan tsohon gaba ɗin na ganin cewa na mamaye wuri ko kuma na daɗa kama jama'a na ɓangare kaza da ɓangare kaza su zamto suna ƙarƙashin ikona. Wannan shi yake kawo dukkan wannan rikici tsakanin mafi yawan sarakuna da kuma rikicin ƙasa da ƙasa da zaka ji an ce wai sarki kaza yana claiming wuri kaza, sarki kaza ma yana claiming wuri kaza, duk dai kawai saboda a samu faɗaɗan wato mulki ne ko da kuma sarauta ɗin.
Interesting. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a kira mu duk lokacin da muke shirin. Kana da wani contribution, you welcome, ka kira, ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Amma ka dai sani, ka tuna Qibla FM ba kira gaya, ba zuwa gaya, ana shiri ne sannan a zuwa kira. To, Brother Ibrahim, wannan file nan ne ake zuwa muna da shi, ya so mu ji maganan su. Sannan gaskiya kalmomin da muka ji bakin wanga sarakan nan suna da ban tsoro. A zo a ce
Gaskiya ne, Brother Fuad.
Ka kuma ya firgita da kai kenan.
Gaskiya, Brother Fuad, ni ya abin da ya daɗa firgitar da ni a ciki shine, wato especially da aka nuna mun wayannan sarakuna ba yara ba ne, wato suna da shekaru, shekaru sosai, ko ba wai ɗan kaɗan ba. Duk mutumin da aka ce ma ya fi shekara 70 a duniya, ai kaga ba yaro ba ne. Wato yana da girman shekaru wanda mutane da yawa za su kalle shi a matsayin in ya faɗi abu za a kwaikwaya a cikin al'umma da kuma ƙasa ma gaba ɗaya. To kaga in ya kasance ko suka kasance suna irin wannan al'amari ɗin, to suna da 'ya'ya, suna da jikoki, kuma suna da mutanen da suke ƙarƙashin su, wato wanda suke sarauta, yawwa. To ka gani, to irin wayannan abubuwa in yana faruwa, to da ai koyi da waye kenan? To kaga akwai al'amuran dubawa a ciki sosai sosai.
Sarakan nan wato su ne babannin al'umma kenan. Bai kamata suna a set wani bad example ba. Abinda Brother Ibrahim kake faɗi wanga gaskiya ne, gaskiya ne, domin su ne babannin, ubannin, sai suka zo kuma suna wasu abubuwan da yake baka gane maganan nan, wani zage-zage da cin mutuncin juna da. To, bari mu ji maganan da Sarkin Wangarawa ya jefa ma Sarkin Audu yanzu nan on Qibla FM, sannan mu ci gaba. Roll the clip yanzu nan.
Mu ba mu sa yara o, ba mu aikan diyan wani. Mu da kanmu, ni da kaina dan zo kanka, Audu Mai Doki, wawan banza. Kamin ka yi magana, ka ce kana kai ke tare wani baban wani, kai kana proud da babannin mutane. Wallahi je ka kula da manka, manka abin tausayi ne. Manka tana da ban tausayi. Kana proud kai ne Sarki Audu, kai mai kuɗi ne, kai ka shiga nan, kai ka yi, amma don Allah da ban manka. Muna ga iyayen waɗanda Allah ya ba su arziki, muna ga iyayensu, muna ga yadda iyayensu suke. Amma da yake kudinka kuɗin Allah ya isa ne, kuɗin banza ne. Zufan mutane kake karɓa, kana musu karya. Kaga ka baya ka ba manka, manka ba kai ka bata. Kana sayawa cikin yara ka commanding manka, ka sa ta shara, ka zagin manka, kana idan manka yerere. Manka maliya ta kai ta Maka. Wallahi, abin kunya. Maliya ita ta kai manka Maka. Wallahi Audu ka ji kunya. Shin na amfanin kudinka? Ya ina da kuɗi wani zai kai mana Maka. Ya a ce ina da kuɗi, shin zauna wani ya kai mana Maka. Kai wawa ne, wallahi, kai wawa ne. Na so sannan wani nemi wuri ka yi shuru ka kama bakinka. Muna magana da masu sallah ne, ba wayanda ba su sallah ba. Muna magana da masu sallah, ba wayanda ba su sallah ba. Kuma na denka, na denka, in dai ka ce ba turu kake yi ba, ka fito ka yi rantsuwa da Kur'ani, ka kirawo mutane a je a buɗe dakinka. Daki da an shigo cikin gidanka, hannun dama ko wani daki, ba shiga ɗakin nan. Ka yi hankuri ka buɗe ɗakin nan, mutane su ga me ke cikin ɗakin. Ka buɗe ɗakin, mutane su ga me ke cikin ɗakin. Wawa, yi shirun ka samu wuri ka zauna. After election no campaign. Bar audio, kai ka tun an fite ka cikin game. Haka kuma su babba, ni ba nima kato ne.
Nima ba batun Kumasi, Niman nan ma kawai, Nima zuwa Asawase ba, ai ba karamin unguwa ba ne. Amma kaga ya maka kaman bakin filin botur, ya maka kankani, kankani. Shi shirun, shirun, shirun. Wai me zai ce? Wai me zai ce muna wannan bai sallah, bai lazumi, bai wazifa? Me zai ce muna? Shi dai mu baka sharati. Asawase kan idon kowa. To shi shirun, duniya duka an san baka sallah, kai ba masallaci ba ne. Ba kana faman ka sa kanka cikin musulunci ka bata da Tijjaniya tafiya, still Allah ya ki yadda ba. Eh, ba ka kasa ba. Bai yi saboda Allah ba zalimin sarki ba ne. Bai yi, so shi Audu shiru. Wallahi na kuma ji bakinka, ka buɗe bakinka. Wallahi, to abin da zai zo maka, mutanen da ka damfare su duka, shi na kawo sunansu ɗaya bayan ɗaya, bisu-bisun da ka yi, yare-yaren da ka sa su suka yi mai da duka. Shi na kawo maka ɗaya bayan ɗaya, dan banza. An shiru.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, muryanga sarkin Wangarawa kenan yake magana da Sarki Audu Mai Doki. Kaga ya yi batu wai shi ya ce na da kuɗi, amma wani ya kan shi haji da sauransu, shi ya dukkan na wurin na ban da interest. Amma inda al'umma suka samu interest shine inda ya ce abu biyu ne, wai shi Sarki Audu nan matsayin shi musulmi kuma sarki, wai yana bautan turu, yana da wani daki cikin gidan shi ta wato daman, wani daki ta dama, in ka shiga cikin wannan daki na turu ke cikin yake yi shi wannan sarki. Banda wannan, the biggest allegation da ya level mishi, wai yana sa yara suna kashe-kashe, ya san duka in yi wasa ya zo tona ya fasa kwai, sa'annan kuma biso-bison da ya yi duka shi ya zo ya fada ya gama duniya. Shin wannan biso-bison dabbobi ne ko mutane ne? To ni na kaman biso-bison mutane yake nufi, domin ka gan bayan biso-bison da ya faɗi shi ya kawo batun kashe-kashen mutane. Ka gane? To wannan kuma gaskiya da mutane suka ji suka ce wai babban magana ne. Brother Ibrahim, tsakaninka da Allah, me ka fahimce cikin wannan fadan da wa'anga sarakan ga suke yin daga Kumashi?
To, Brother Fuad, gaskiya based on wannan wato audio clip na shi wannan sarkin Wangarawa na Kumasi da aka ji, kuma jama'a da yawa suka saurara, gaskiya akwai allegation da yawa a kai. To, Brother Fuad, ni dai tambaya na farko ma wanda zan yi shine, before wannan abun ya faru, menene ainihi tsakaninsu da ya jawo har irin wa'annan abubuwa ɗin, munanan wa'annan kalamai ya shigo ɗin, Brother Fuad? Menene ya jawo tsakaninsu wannan irin maganganu ya shigo? Domin gaskiya, Brother Fuad, ina gani a tunanina ba wai haka kawai zai fito ya fara irin wayannan huge allegation akan wannan shi Sarki Audu Mai Doki ba. Akwai wani abu dole zai faru a tsakaninsu, kuma ko da ma menene wannan al'amari ɗin, shin yana da hujja? Akwai hujjan da ya riƙa da zai zo ya faɗi wannan magangana ɗin? To, Brother Fuad, ni dai tambaya na yanzu da zan tura maka shine, menene kake ganin ya jawo har wannan shi sarki na Wangarawa, ga girmansa da shekarunsa da kuma irin sarautansa, kuma ya fito ya faɗi irin wa'annan maganganu akan shi Sarki Audu Mai Doki? Kana ganin yana da hujjoji da ya ke irin wannan allegation ɗin?
Na farko, batun hujjojin nan, shi ce bai da hujjoji so far, don bai nuna alama yana da hujjoji ba. Domin mutum kana da hujja a bisa kan wani magana, kana faɗi maganan kana jefowa, shi a gani. Daga nan an san kaman ba kage ba ne, ba sharri ba ne. Ka gani, shi yasa da ya huruta wanga manyan-manyan allegation against Sarki Audu, bai kawo, bai follow up with wani hujja ba, ko wani evidence zai nuna kaman gashi nan ba. Bisa kan wannan na ce bai da shi, bai da evidence. Inda ya zo da shi ne sha ce an gani, amma until wani lokaci na bai da evidence. Kuma musulunci kuma bai son wannan. In ka faɗi wani abu this serious kan dan wanka, ya kamata kana da hujja da za ka nuna ma al'umma su gani.
Ka gane ko? Ka yi tambaya.
Gaskiya ne, Brother Fuad.
Ka ce menene shigo tsakaninsu. To shi Sarki Audu, akwai wani audio da muka ji da ya mar da martani, ya wani magana ya ce wai wannan sarkin Wangarawa na Kumashi ya taba zuwa wurin shi lokaci yana gida. Ya zo wurin shi ya ce za a saya takara na sarakai, za a cire wani shugaba cikin sarakunan Kumashi na zango. Ke sa ya zo wurin shi Audu Mai Doki, Audu Mai Doki ya taimaka mishi ya jefa mishi kuri'a, ya so ya ci wannan shugabancin da za a zuwa yi Sarautar nan.
sarauta.
To Audu Mai Doki kuma washe bai jefa mishi kuriyan ba, amma mutanen da ba su jefa mishi kuriya ba sun fi 10. Amma shi ya sa ma shi Audu Dokin nan, ya sa mishi wato ido, ya fara masa mishi Na'am, ya fara shiga cikin shanin shi yadda zai dai su samu matsala tsakaninsu.
karan tsana.
To in ji shi Sarkin Audu, wai wannan ne abu ɗayan da ya tuna da ya taba shiga tsakaninsu. Banda wannan, wai akwai wani abu kuma, wai sarkin Wangarawan ya sha zuwa wurin shi, shi Sarkin Audun, ya ce mishi fito ka zagi wani, fito ka zo ka jefa ma wannan abaici, wato ya yi ma wasu abubuwan da yake bai dace ba, wai shai yake yi, ya ce ba zai yi ba. To wai wa'annan ababen nan duka ya shiga tsakanin shi da sarkin Wangarawan. Yana gan kaman shi ya ja ya contribute ya sa shi sarkin Wangarawan bai so bai kaunan shi, in ji shi. To inda suka samu wannan fada aka zo aka jejjefa ma juna, suna da wani WhatsApp group ne. Cikin wannan WhatsApp group sarakai nan ke cikin sarakunan zango, bi ma'ana sarkin Hausa, sarkin Fulani, sarkin Yaruba, sarkin menene, zango dai da kabilu daban-daban suna cikin, suna tattaunawa yadda za a yi dai al'umman musulmai na ƙasar Ghana cikin zangonnan na ci gaba, suna kawo shawarwari. To amma in ji shi Sarkin Audu nan, wai akwai wani mutum wanda ke cin mutuncin mutane kan WhatsApp, ya record audio yana zagin mutane, wasu sunan shi doctor, yana zagin manya, bai da mutunci. Wai duk lokacin da ya je zage-zage ci mutunci, sai shi sarkin Wangarawan ya doko audio nan ya zo ya jefa musu cikin wannan WhatsApp group. Ka gane? Shi ya zo saka musu.
Yes.
To wannan lokacin kuma sai shi wato Sarkin Audu wai suka ja kunnin shi sarkin Wangarawan kaman ya daina wannan abin nan, domin wannan WhatsApp group ba abin da ya kawo su yi su zo su yi kenan ba, ba su zo ji wannan audio sun cin mutuncin manya ba, shi sai daina. Amma in ya ci gaba yana yi, to shi da sarkin Wangarawan nan shi an gansu. Kagan furcin da yi ya fito mishi, an gansu cikin wurin nan. To shi ne shi sarkin Wangarawan ya dawo ya zo ce kai wane ne kai? To ya husata ƙwarai, ya fara jefa magaganu, ya nuna ma shi Sarki Audu asalin shi, ya shiga ma ya kawo labarin mahaifin shi, ya zo yana gaya ma shi A shi mahaifin Sarkin Audu, shi sarkin Wangarawan ya kawo tarihin shi yana gaya mishi kaman da mahaifin shi nan wato yana yin irin kuɗin banzan da wani money doubling.
mahaifiya. Yeah, exactly. Kudin ganye.
Kudin ganye. Wai shi aikin mahaifin shi kenan da yake yi. Shi sai kama baki shi shuru, ya koro magaganu da dama game da shi mahaifin shi, wanda shi Sarkin Audu ya ce wai ya ci gaba ya koma gidan gaskiya, ya je Darussalam, amma ga abin da aka zo ana faɗiwa game da shi. To shi ne suka fara jefa ma junansu. Amma wanda aka ji ya ja kawo tarihi wani mahaifi ya zage shi, shi ne wannan sarkin Wangarawan. Kuma shi sarkin Wangarawan allegation da ya yi nan shi ya sa attention ya je kan shi. Mutane na gan kamar shi ya je too far. Ka gane? Ya je too far. Ka je batun iyaye cikin kabari, ka kawo su, kana gwada tarihin su, ka zo ka batun wani na turu ba Ka gani?
personal life nashi.
Ba hujjan da kan miko karara ka gani. Wurin mutane suka ce wai ya je too far, matsayin shi kuma babba, suka ce sun gan laifin shi. Brother Ibrahim, na ci yanzu ka gan wato wani magana kaɗan cikin abin da yake ya faru tsakaninsu. Go ahead.
Exactly. To gaskiya Brother Fuad ne, ni a tunani na bayan jin waɗannan al'amura ɗin, Da kuma ƙarin bayani daga wurinka, hukuma ya kamata ta shigo cikin wannan lamari ɗin, domin gaskiya, Brother Fuad, kamar yadda shi aka ji, ba wai rubutu ya yi ba balle ya ce ba shi ne ya rubuta ba. Wato da bakinsa ya fito, muryansa ne ya fito ya faɗi wayannan maganganu wanda yake cewa ba ma sa yara, ni dan zo da kaina. To kaga wannan menene suke sa yara ɗin, wannan menene ake sawa a yi ɗin? In kuma da ana sawan before su samu saɓanin, wato tare suke sawa kenan ake yi. Yanzu kaga da suka samu saɓani shine ya fito yake faɗan shi wato Sarki Audu shi yake yin wancan al'amari ɗin. To kaga idan hukuma ta shigo za ta bibiya al'amarin tun daga farko a ga cewa dama menene suke yi wanda wato ba mai kyau ba. Kuma wato maganan cewa ana turawa ana kashe-kashe ko binne-binnen, shin da gaske ne ko kuma ba wai da gaske ba ne? To kaga hukuma duka in ta shigo za ta binciki wannan al'amari in ta gane wane ne mai gaskiya, shin Sarkin Wangarawan ne yake da gaskiya ko kuma shi wato wanda a Sarki Audu wanda ake allegation a kan shi shine wato bai da gaskiya. Amma dai ga dukkan maganganu da ya bayyana shine akwai maganan da ko da suna faɗan su abin da ya shafi personal life, kaga bai kamata ya kawo maganan mahaifiya ba. Wannan mahaifiya tsakanin shi Sarki Audu ne da mahaifiyansa, kaga bai kamata shi Sarkin Wangarawa ya zo ya intervening ya shiga tsakani ba. To kaga irin wa'annan al'amura din, to dole ne mutane su fito su nuna cewa shi Sarkin Wangarawa gaskiya baya da gaskiya a cikin wa'annan maganganu nashi. To amma dai Brother Fuad, kai ya kake gani, ya kamata hukuma ta shigo wannan lamari ko kuma ya kamata a bar shi haka kawai su tsakaninsu su daidaita kansu?
Ya kamata hukuma ta shiga cikin, Brother Ibrahim, domin kaga wannan kashe-kashe da biso-bison da shi wanda ya ce shi ne Sarkin Wangarawan yake fadan ya taka dokan kasa duk duniya. Ya taka dokan duniya tun da ya ce ya san da zama wannan abin ana yi, ya san waɗanda ake aikansu suke yi. To kaga ya kamata hukumar ƙasar Ghana ta yi amfani da shi ta samu bakin zarin ta gane, domin an yi mutuwa cikin zangonnan na da yawan da yake wasu na nan ana da wani suspicion kaman ba natural mutuwa ba ne.
Exactly.
Sai ga shi kuma wanga kuma ya zo ya ce kaman Sarkin Audu yana aika mutane ana kashe-kashe. To kaga nan ya nuna cewa kamar wasu sun wani tunani ce kaman ko waɗanda suke mu mutuwan nan cin Kumashin nan suna cikin waɗanda yake ce ana aika ana kashe su. Sun yi wannan tunani. Ka gani?
Haka ne, haka ne.
Ya kamata ya zo ya gwada evidence in ba haka ba ne ya ce hushi ne ya mishi yawa ya hurta wannan allegation da. Shi ne gaskiyar magana.
Yawwa, ya janye maganganunsa, ya janye kalamansa kenan, ya kuma ba shi haƙuri. Gaskiya ne, Brother Fuad. Amma to Brother Fuad, menene yasa sarakunanmu ko kuma shugabannin al'umma na especially Africa irin wayannan al'amura din yake faruwa a tsakankaninsu, wanda zaka ga sarki kaza na gari kaza ko shugaban al'umma kaza, sarkin Hausawa ko sarkin Yarbawa, kaga suna daɗa wato zafafa gaba a tsakankaninsu, ko kuma suna kawo wato kafan da da iya samun wato zub da jini a tsakankanin al'ummansu? To kaga Brother Fuad, wannan yana nuna cewa ba wai suna shugabancin al'umma sabida Allah ba ne, suna yi ne kawai sabida abubuwan da za su samu na kuɗaɗe da wani ɗaukaka da in sun zo a ce ranka ya daɗi da sauransu. Domin shugaba na gari ya an san shi ne da haɗa kan al'umma da kare musu jini da kuma duk wani mutuncinsu da zai zuba ya zamto ya kare. To amma kaga dai bisa dukkan wannan kalamai na wannan, inda ya kasance babban sarki kuma na da mabiya, to kaga babu wani maganan cewa zai iya kare musu wani al'amari, sai dai kawai abin da ya shafe shi, domin kalaman sannan ba masu kyau ba ne.
Haka nan ne, Brother Ibrahim, kaga ya kamata wannan allegation na su janye. Ga wani ɓangare da shi Sarkin Wangarawan yake identify kan shi don muryar nan, ka san in suna kan electronic device suna appear daban-daban, ka gane? Bari mu ji wannan ɓangaren ga inda zai identify kan shi kan wannan maganan. Ga roll it right now, Qibla FM.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni Sarkin Wangarawa nake magana. A matsayina ina former president, Council of Zongo Chiefs. Sarki Audu, maganan ga da ka yi, kai wani matsayi kake da shi har ka iya kai tunane ka faɗi magana wanda yake ni dandalin Council of Zongo Chiefs kan turo wani abin da na ga zai taimaka muna? Yaƙi ake yi, yaƙin ga kuma ya kamata mu fabi kanmu. Wanga dandali dandali ne na Council of Zongo Chiefs. Ban tura cikin dandalinka ba, kaka ƙara gaya min wannan magana. Council of Zongo Chiefs, lokacin da muka shirya wanga lamari na Council of Zongo Chiefs muka kafa, ina kake? Me ka san dalilin da ya sa muka kafa Council of Zongo Chiefs? Me ka sani na Council of Zongo Chiefs? Me ka sani wanda yake manufa na Council of Zongo Chiefs? Kai, kaka kawo muna rashin kunya, ka ji ko? Kai wane ne za ka tsaya kana cewa in na turo wani abu cikin dandalin Council of Zongo Chief kai rigima da ni? You are stupid. Kai rigima da ni, kai wa? Ka san Sarkin Wangarawa kuwa? Kai, na san ubanka fa. Na sani. Na san ubanka fa. Kaka kama mutane rashin kunya da diba albarka. Kai wane ne, Sarki Audu? Yaushe ka ci sarauta? Wani sarauta ma kake ci tukunna?
To nan Brother Ibrahim, kaga ya identify kan shi ko? Kuma ka ji inda ya ce mu na san ubanka fa, na san ubanka fa.
Gaskiya.
To kaga nan da ya ce na san ubanka fa, na san ubanka fa, abin da zai biyo na bayani shi aka shiga cikin tarihin uban. Shi sa kaga inda za link abin nan.
To kaga Gaskiya. Ba da uban yake yi ba, bai kamata ya kawo uban ciki ba. Uba kan ma kaga ka ce baya duniya, ya rasu. To kaga bai kamata ya kawo shi a ciki ba. Tunda da ɗansa yake yi, sai su ci gaba da yi da ɗansa kawai, bai kamata ya sa baban a cikin wannan lamari ba. Gaskiya, Brother Fuad, wannan bai kyauta ba.
To, Brother Ibrahim, domin adalci, bari mu duba audio da shi Sarki Audu ya jefo kafin shi Sarkin Wangarawa ya biyo shi da wannan maganganu masu zafi-zafin nan. Ga wani cikin shi guntu mu ji nan, za mu ji Sarki Audu nan da maganan da yake faɗa. Roll it.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, bismillah, astaghfirullah wa atubu ilayh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kowa na cikin koshin lafiya, kuma Allah ya tada mu lafiya. Yau wannan rana ne na haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya sare mu, Allah ya kare mu. Ubangijin Allah ka ɗauka matsayin mu, Ubangijin Allah ka yi jin kan marigaya. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Falillahi alhamd. Sarki Audu ke muku sallama ta Islama ta yau safiyan war haka, a cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan audio yana zuwa ga president da dukkanin iyaye na Council of Zongo Chiefs. Alhamdulillah, yana fitowa ga wurin babana Sarkin Wangarawa. Sarki, ina gama ka da Allah, in ka ji audio doctor kaka turo mana kuma kaka turo, in baka ka ji ka share, in baka ka ji ka share. Kaga yau saboda kai irin da muke samun zagi both side duka mu dan ba, amma kana ji ko kana turo muna, kana ko kara bata mu rai. Don ni na ji wallahi ka sake sa audio kan dandalin ga, wallahi na iya kai mu rigima. Wallahi summa tallahi ba anya kana saka mu wannan abubuwa. Dama na yi magana na ce dandalin ga da council da kanshi kuma gafara iyaye na ba gaskiya. Dalili, yanzu ga shi nan audio da ake turowa, ana fidda audio nan kuma ana samu wani na tura ma wasu, suna gwada musu Sarkin Wangara ya turo kan dandalin nan.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuadu Umar. Brother Ibrahim, ka ji kaɗan cikin maganan da Sarki Audu ya zo ya yi da abin da ya kawo matsalan.
Ya ce sarkin Wangarawa yana yawan jefa musu audios na wani mutumin da suka ce yana cin mutuncin manya, wai bai da ladabi. Ce ta tura musu cikin wurin nan, suka ce wai bari, wai bari. To kaga cikin maganan Sarki Audu nan akwai wani mistake da ya yi, wani tuntube wurin nan.
Exactly, akwai tuntube.
Kaga da zai fara magana ya ce wai ubannin shi zai yi magana da su. Ka gani, bi ma'ana ya gane kaman dattijai ne ke cikin group, ba yara ba ne. To kagan tone shi da ya fito da shi, gaskiya tone shi bai je daidai ba. Tone shi da ya ce wai ni da shi mun yi rigima.
Za su yi rigima.
Ka gani?
Eh, za su yi rigima nan. Gaskiya wannan magana bai kyauta ba.
Bai kyauta, don ka ce babanka ne. In ka ce babanka, kana duban mai shi matsayin babanka. She ka ce kaman in ya sake yin wani abu, kada shi ku rigima. Shin za ka fari ma babanka da ya haife ka kaman kada shi ku rigima? Ba za ka iya ba.
A'a.
To wurin nan gaskiya bai kamata ya shiga wannan gona ba. Kamar yadda Sarki Wangarawa gaskiya batun na san ubanka fa da sauransu, a ka zo aka shiga sha'anin uban shi Sarki Audu, wurin kuma ba daidai ba ne. Zafi ya yi zafi, ya je ya wuce inda ya kamata ya tafi. Ka gane? Amma shi Sarki Audu nan, approaching shi da ya shigo da shi, ni da kai mun rigiman nan, gaskiya bai da civil. Wani abu ne da yake ban gan ladabi ciki ba. Ka gane? Da ya yi magana da ba shi ya sa wai mun rigima ba. Ni da kai mun rigima. Kaga wannan kalmar nan, Brother Ibrahim,
Gaskiya bai kamata ya faɗa haka ba.
Na'am.
Eh, gaskiya ne, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, daga farkon maganan shi ya ce babana Sarkin Wangarawa. Kaga daga farko ya mika nuna cewa wannan mahaifinsa ne, ko ma ba wai mahaifinsa a haifi ba, amma dai ya ba shi darajan babansa. To kaga it means tunda ya ɗauke shi a matsayin babansa, bai kamata ya fito ya nuna cewa in ya sake irin wannan magana ɗin da su yi rikici ba ko kuma da su yi rigima ba. Har ga Allah bai dace ya faɗi wannan magana ba. To amma kaga duka dai maganan da aka ce akan ɗauko a kawo group ɗin, wato magana ne mara amfani wanda kan jawo na zagi, a zage su ko kuma ya jawo cece kuce. To yana da yanci ko yana da daman da zai yi gyara wa shi Sarkin Wangarawa, ce bai kamata kana kawo abin da zai kawo cece kuce a yi ta maganganu ba. In kai ka ji abin ka kai kaɗai, to ka yi haƙuri ka goge. To kaga kuma shi Sarki Audu ma still a group ɗin nan zai iya ji, ba sai ya yi magana ba, tunda kaga ba shi ɗaya ba ne a group ɗin da suke jin wannan al'amura ɗin, zai iya haƙuri ne. To amma dai duk da ya fito ya faɗi cewa wato kar ya saken, to ya faɗa kowa ya ji, to da bai kamata ya ƙara da maganar rigima ɗin ba. To maganar rigima ɗin shi ya daɗa harzuka shi wannan mutumi ɗin, kaga yana nuna cewa ya san baban shi, ya san gidansu, ya san kaza da kaza. To kaga wannan maganganu dai duka dai bai dace ba gaskiya, Brother Fuad.
Wata baiwan Allah, Sister Fatima, da take yawan sauraron Qibla FM, wai WhatsApp, wai me yasa nake gan Sarkin Wangarawa ya ce ya san baban shi, na farko. Na biyu kuma, wai me yasa nake gan kuma Audu, Sarki Audu ya za ce kamar su yi rigima, ya use wannan word nan. Kaga abin da nake na fahimce ni cikin wannan tambayanta, Sarki Audu yana look like kaman ya yi niyya ya yi magana bisa kan abin da yake gani ana yawan yi, na farko kenan. Ka gani? Sa'an nan kuma wato Sarkin Wangarawa da ya ce na san babanka nan, abin da zai kila yake nufi nan, yana son wani ya fahimce kaman shi saran baban shi ne. Farko magana kenan. Na san babanka fa, ka gane, kaman babanka na san shi, ni saran shi ne fa.
Ni ne, shi ne, yes, shi ne abokin yi na, ba kai ba.
Shi ne sa'a na. Ba ka ba. Sai kana kaman wurin na abin da yake nufi kenan, kaman kai ka san babanka, bi ma'ana kai ba level na bano, ni da babanka ne, sa'a na ne babanka, ba kai ba. Ka gani? To amma maganan da ya biyo bayan ya ce na san babanka da shi ne yanzu yake bari yana look kaman na san babanka da yake nufin nan, wato batun tarihin baban nan ne.
Ka gane duk abin da ya biyo.
Haka ne.
Ka gani, domin abin da aka ji, furucin da aka ji ta ɓangaren su sarkin
Eh, ta ɓangaren bada shi.
Ka gani, ya nuna cewa kamar na san babankan nan yana yiwuwa kamar wato tarihin shi ake nufi. Amma na farko nan da na ji na san babanka ne, yana batun ni da shi ne fa zamanin mu ɗaya, kai yaro ne. That's just my take. Na'am.
To, Brother Fuad, ni kuma shawari da nake ga kamar zan bawa shi Sarki Audu Mai Doki, ina ga kamar ko tunda yana nuna kamar shi babba ne da sauransu, ya fito ya nuna cewa wato shi wancan Sarkin Wangarawa kenan dai ba shi haƙuri, amma sai ya providing hujja, duk da dai ka ce bai da wa'annan hujjoji din. Sarki Audu Mai Doki kenan ya nuna cewa wa shi Sarkin Wangarawa zai iya ba shi haƙuri a bisa abubuwan da ya masa, dode ko ma bai faɗi wannan abubuwa ɗin ba, kaga dai na cewa za su yi rigiman, zai iya ba shi haƙuri akan wannan. To amma sauran allegation da shi ya yin na akan shi Sarki Audu Mai Doki ɗin, ina ganin ba zai iya kawo su ba, amma in dai kawo su, sai ya kawo su, shi kuma Sarki Audu sai ya ba shi haƙuri. Ni ina ganin kaman da iya sasantawa, tunda dukansu dai kowa na da mutane, bai kamata a ce duk da dai an ce hukuma za ta iya shigowa saboda maganan kisa da aka kawo a cikin nan, to amma da he su sulhunta kansu dai, ɗaya ya ba wa ɗaya haƙuri, sai kuma su ci gaba da jagorantan al'umma.
Sai da Muntala ya ce wai Mustapha, Sarki Audu wai sarautan wa yake ci? Sai ko wani ba haka ne, wai wani sarauta yake yi? To ni kuma gaskiya wannan magana na ji Sarki Wangarawa ya tambaye shi, ni ban sani ba. Shi Sarki Audu zai ansa wannan question da yasa ba sani ba wani sarauta yake yi, domin ya ce wa baban shi Bahaushe, man shi Bafulatana, amma dai wani sarauta kake na ya kamata ya faɗi, shi dai zai ansa wannan.
To, Brother Fuad, bai da sarauta dai kasance a wannan WhatsApp group na council in ai bai kamata ya kasance a wannan group.
To yana tunda dai gaskiya ne, yana da wani sarauta ke, domin su Sarki Wangarawa suke tafiyar da al'amari cikin wannan WhatsApp group na. Shi yasa matsayin shi Inda ba sarki ba ne, me yasa kuka sa shi wuri?
To ka gani.
Ba ku sa mutum cikin ƙungiyar sarakai kuma ku zo ku ce ba sarki ba ne. Ka gani?
To ka gani, exactly.
Shi dai ya answer question nan, amma su bin dukansu sun yi kuskure, ya kamata su ba junan su haƙuri. Wannan ya shigo ma Sarkin Wangarawa ba da ladabi ba, ka gane, furucin da ya fani da su shi Sarki Audu. Sannan Sarkin Wangarawa kuma ya yi hushi, ya wuce, ya tafi nisa da hushin.
Yes, laifin da aka masa.
Ya tafi nisa da hushin. Shi kuma abin da aka yi, ka gani, in wani ya sa ka fushi dai kana ka sassake ma mishi do ya sa ka fushi, amma inda ya shiga nan ta wurin mahaifin nan,
Gaskiya no go area ne, Brother Fuad.
Bai kamata ba, bai kamata ba. Kuma ka sa a matsayin shi kuma uba ne, ka gane, shi kuma ya bar an san kaman Sarki Audu yaro ne. To matsayin shi Sarki Wangarawa uba babba, to kaga ya ba mutane mamaki kamar ya shiga wannan gonan nan. Amma abin da ke ciki kafin mu sallama, kagan wannan kofan nan na ta daman in ka shiga gidan Sarki Audu, Sarki Wangarawa wai turu ke ciki. Ya kamata Sarki Audu ya buɗe ƙofar ne ya nuna ma mutan duniya mu duba abin da ke ciki domin mu fita cikin wannan shakkun da aka samu ciki. Ya kamata domin
Halama ɗakin dokinsa ne, Brother Fuad, a yi wurin.
Yana da wani doki fari, farin doki, yana da wannan dokin nan. Ka ko dokin nan, farin doki suka gani suka ce wani turun nan, maybe shi ne.
Yawa, it's possible, zai yiwa.
Farin doki cikin duhu dare, ka ka zata kamar wani turu ne, maybe doki nan ne. Amma tun da an ce wai turu yake yin cikin wannan ɗakin nan, in ni ne shi zan buɗe wannan ɗakin nan ne in nuna ma duniya kamar ga abin da ke cikin, babu turu. Ka gane ko ba shi ciki. Sannan ce Sarkin Wangarawa ka kawo ka nuna na turun yake, ko a Sarkin Wangarawa bayan ya nuna shi Sarki Audu ya nuna kamar ba turun cikin ne, shi ya janye ba shi haƙuri. Sa'an nan kuma mutanen da Sarkin Wangarawa ya ce wai ya san su ana amfani da su ana wasu abubuwan da bai kamata ba, shi kuma ya taimaka ma hukuma, ka gane ku, yan sanda cikin Ghana su yi ƙoƙari su nemo wannan mutanen nan.
A gane aikin da suka yi, ka gane shi ya yi kyau, ya yi kyau ƙwarai. Amma muna son dai zaman lafiya tsakanin su, peace. Amma nan Kibla FM mun tufa albarkacin bakinmu a yanda muka fahimci sha'ani, kuma kasan zai yiwuwa kuma akwai wani magana ta kasa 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 wanda yake ba mu san wannan ba, amma mu wanda muka ji muka samu kanshi muka share muka yi magana. Sai sa in kai ka san wani abu ta kasa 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 kasa, to fahimtan ka ya yi sha bamban da abin da mu muka fahimci. Ko ba haka ba ne, Brother Ibrahim?
Exactly, haka ne, Brother Fuad. Wannan mu dai abin da muka fahimta kenan da abin da muka ji, kuma mun yi amfani da zahiri ne, ba mu san wato abin da yake kasa kasa ba, mun yi amfani da abin da ya bayyana mana ne.
Gaskiya ne, domin wani ya zo daga baya zo ce kaman ka san kaman kaza, ka san kaman kaza, to wannan ban sani ba, ban sani ba, shi sa wannan mun ga maka. Kuma in wanda kuma shi wannan abin da Sarki Audu da Sarki wato Wangarawa suka faɗi, in dai sun janye wannan magana, suna so a yi wurgi da wannan magana, kuma su zo su faɗi su ce kaman sun yi fada ne cikin hushi, ka gane ko ba ni suka yi su faɗi ba, ko a'a, an canza musu magana ko min, su dai su zo su fada ce a samu bakin zaren su koma su clear air. Amma abin da muka ji ga cikin wanga audio ne, wato mun ji inda Sarkin Wangara ya identify kan shi shine Sarkin Wangarawa na kuma shi. Mun ji Sarkin Audu kuma ya ce shine Sarki Audu mai doki, mai doki ne wurin doki na fawo, Brother Ibrahim, wurin doki na ke kuma wani doki kuma farin doki ne. Kaga farin doki dai.
Ka san sarakai suna son doki domin abubuwan hawansu da kuma yin bukukuwa. Martaba ne doki.
To inda ni ne Sarki Audu yanzu nan, wannan farin doki na je in ba babana Sarki Wangarawa kyauta. Ka gane ko?
Eh, gaskiya ne kuma.
Farin dokin nan hankalin shi kwanta, samu sulhu. Ko dai?
Eh, ya sosai ma a samu sulhu, ai sulhu rahama ne a cikin al'umma, he su sasanta a bar wannan cece kuce din.
Gaskiya ne, farin dokin nan, amma masalan Sarkin Wangarawa ba zai karɓi ba, domin wa fararen dokin nan yawan ci abinci gare su, suna ci abinci, kan kana da su bashi kake yi, bashi bashi ne bai su. Brother Ibrahim, jefa muna magana ka da ƙarshe musallama da mutan duniya.
To, Brother Fuad, ni magana na ƙarshe dai fata na shine shi baban mu Sarkin Wangarawa da shi baban mu Sarki Audu, Allah ya sa su sasanta a tsakanin su, su bar wannan cece kuce din, kuma mutane su ki calm down, wato su kwantar da hankalinsu wayanda suke ƙarƙashin wayannan sarakuna guda biyu, domin a samu peace da kuma kwanciyar hankali ya ci gaba da ɗaurewa. Na gode, Brother Fuad.
Awesome, Brother Ibrahim, thank you so much. Suna na Fuad Umar, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Akwai shirye-shirye mun kame su na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce kan wannan website nan kiblafm.com za ku same su. Brother Ibrahim, thank you so much for coming on. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Na ce muku peace.